Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya. Kashi na 27, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Murmusawa ta tsaya yayin da yake karewa surar jikinta kallo. Lallai Allah ya yi halitta a nan, ga ta 'yar siririya. Na ɗan lokaci ya karanci tana da aniyar janye hijabin nata ne da ke rataye a jikin sink ta sanya. Kafin ta aikata hakan ne ya sa hannu ya janye. Wai me yasa yaya yake mata haka ne? A hankali take jin takunsa yana nufota. Harbawa zuciyanta ya shiga yayin da kafafunta suka shiga yin karkarwa na sosai. A daidai saitin bayanta ya tsaya, hannu ya aza a kan bayanta a hankali yana tafiya sama. Idanunta ya rufe gam yayin da wani irin take jin wani irin abu a jikinta. Jita ya tsaya cak yana shafa mata gashin kai. Ribon nata da ta nannaɗe gashin a jiki, ta ji ya kama yana ƙoƙarin kuncewa. Kafin ta yi wata ƙwaƙƙwaran motsi ta ji ya kunce shi. Nan gashin da ta nannaɗe jiki ya shiga warwarewa. Da mamaki ya tsaya yana kallon irin tsawon gashin nata har tsakiyar bayanta ya sauka. Har a nan Amal bata juya ta kalle shi ba, sai faman karkarwa kawai take. A hankali ta ji ya shiga takawa kuma, idonta ta rufe gam lokacin da ta gan shi tsaye a gabanta. Ƙirjinta ta shiga karewa fiye da ɗazu yayin da take jin kamar ta fasa kuka don kunya. Ya fi minti ɗaya a tsaye a gabanta, yana kallonta yana mai mamakin irin wannan kunya tata. Hannu ya ɗaga a hankali ya aza a kan kafaɗarta yana binta da kallo. Ganin ba ta da niyyar ɗagowa ta kalle shi, cikin sassanyen murya ya ce, "Lili." Shiru ta mai bata amsa ba, katse shi ta ta hanyar rungumarsa. Hannayenta ta zagaye gangam ta riƙe shi a jikinta, yadda ko kyakkyawan motsi ba zai iya yi ba, yayin da ta datse idanuwanta. Ya salam, ya ce Lili, ya kira sunanta yana ƙoƙarin raba jikin nasu, sai dai ina, saboda irin yanayin damƙar da ta mai. Lilu, ba zan iya numfashi ba fa. Yadda kuka san da iska yake magana haka ta mayar da shi, ta kuma ƙi sakin nashi. A ita dole wai ba ta son ya kalle mata surar jiki, kuma haka ne kawai take ganin mafita. Ganin fa ba shi da niyyar sake shi, ba ta da niyyar sake shi, ya shiga jansa a hankali, ƙanƙame shi ta yi a jiki har suka ƙara sa'i zuwa bakin gadon nasu. Ya ce, "To sake na haka ki kwanta." Nan ma ko ta motsa. Lilu, da ke fa nake magana. Ta tsorata ba tsorata tan da bai yi ba, amma ta ƙi sake shi. A haka ya manne ta manne mai, hakan baya da ya iya ya shiga sauka ƙasa da ita har suka juye a kan gadon, sai dai ta ƙi sakewa har yanzu. Lili, haƙuri ki sake nan kashe mana wutar kinji. Nan ma shiru ta yi saboda tsoron da take yi, hakan bai sa ta sake shi ba. A haka suka kwanta har bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Bayan da Afzal ya tabbata baccin nata ya yi nauyi ne, ya shiga raba ta da jikinsa, sai dai ina ta ƙi barin hakan. Sai faman sake shigewa jikinsa take, wai a cikin baccin ma tsoro take ji, ya tambayi kansa. Haka suka yi baccin wahala ranar, bari ma Afzal da ko nishi mai kyau baya iya yi. Asubar fara alam nashi ya shiga kaɗawa. Da ya ce zai motsa don kashewa sai Amal ta sake ƙanƙame shi. Haka alam ɗin ya yi har zuwa lokacin da ya tsayar da ita da ya tayar da ita daga baccin ita ma. Yi haƙuri ki sake ni mu yi niyyar sallah kin ji? Da dan albarkacin sallah kawai ta sake shi, wanda da wuri ta juya mai baya ta shiga kare jikinta da filo.
Murmusawa ya miƙe haɗe da miƙar da ƙasusuwansa da suka murƙushe. Hijabin nata ya ja daga gefe ya wulla mata. Ungwasa abinki, ya sanar da ita can ciki-ciki. A hankali za ki sake da ni. Bata ɓata lokaci ba ta amsa ta sanya. Murmushi kawai ya ƙarasa bayin bayan ya watsa ruwa ya alwala ya buƙace ta da ta tashi ta yi niyyar ita ma. Yana kallon ta ta shige cikin bayin da hijabin nata. Kafin ta fito har ya shimfiɗa musu abin sallah. Ya sanya jallabiyansa shi ma. Wardrobe nata ta ƙarasa ta ɗau zani ɗaya ta ɗaura sannan ya ja su sallah. Bayan sun idar ne sun kammala azkar nasu ta gaishe da shi a hankali cikin siririyar murya. Good morning yaya. Ba sunana ba kenan, don haka ba zan amsa ba. Ya ce mata da mamaki ta ɗago kai tana kallon shi cike da neman ƙarin bayani. Eh, kin ji ni da kyau, ni ba sunana yaya ba. To me sunanka? Ya ce Afzal mana. Amma ai ka san bana kiranka da sunanka ko? Ya ce eh. To ya kake so in yi? Ya ce to ki samo sunan da za ki fara kirana da shi don yanzu ni mijinki ne, ba wani maganar yaya. Amma ai duk ɗaya ne yaya. To ni ba na so. To sai ka kawo sunan da kake so. Ya tambaye ta ya ce ni zan kawo ko ke za ki nema? A ina zan nema? Allah ban sani ba, yi haƙuri ka amsa ka ji? Na ƙi ɗin sai kin samo min sabon suna. Ka yi haƙuri ka amsa na yau ɗin, zan nemo ma wani sunan in baka amma ba yanzu ba. Ya ce sai yaushe? Ta ce ban sani ba ni ma. Ya ce au, ba ma ki sani ba, to shi kenan. Har sai idan kin samo min sabon sunan ba zan sake amsa gaisuwarki ba. Har ta ce yaya, ya ce so nake ki yi shiru. To shi kenan, tunda baki samo ba ni ai na samo miki. Ya ɗago kai ya kalle ta sannan ya ce good morning Kalbi. Kalbi ta tambaye shi haɗe da fara da kafa masa fararen idanuwanta. Ya ce yes Amal. Ta ce me isa to wannan sunan? Kai ta gyaɗa a hankali. Ya ce to zo nan sai na faɗa miki tunda tambaya kike me isa nake faɗa miki wannan sunan. Ta ce a'a bar shi kawai. Ba wani abin da zan miki ai Kalbi. Ki gaskata ni mana. Ta ce na gaskata ka yaya. Ni fa na ce miki sunana ba yaya ba ne. To ka yi haƙuri mana ka bari ko zuwa gobe ne idan na yi tunani. Ai kai ma sai da kai tunani kafin ka sa min wannan suna. Ko kaɗan Amal, kallon ki zan yi sau ɗaya sunaye sama da 100 su taho min saboda ke ɗin kyakkyawa ce a koda yaushe. Murmushi ta saka masa. So matso kin ji, matso in faɗa miki sirrin da ke bayan sunan naki. Kafaɗa ta buga. Ya ce ba abin da zan miki da gaske? Ta tambaya. Wallahi sai da ta ji ya rantse sannan ta amince. A hankali ta ƙarasa kusa da shi. Hannu ya buɗe mata da nufin ta shiga ciki. Sai da ta kalle shi sau ɗaya sannan ta miƙa ta kwantar da kanta a kan ƙirjin nasa. Hannayensa ya zagaye a bayanta yana mai sake matso da ita kusa da shi. Sannan ya yi mata kiss a goshi a yayin da yake shaƙar turaren da ke jikinta. So kina so ki ji me yasa nake ce miki Kalbi? Kai ta gyaɗa a hankali. Ya ce abin da yasa nake gaya miki wannan sunan saboda ina bala'in ƙaunar ki ne, kuma ba zan taɓa bari ki guje ni ba. Zan yi duk yadda zan yi na baki farin ciki, don farin cikin ki shine nawa kuma zuciyata gaba ɗaya taki ce. Shi yasa nake ce miki Kalbi. Ya ce I love you sosai Kalbina. Ta ce you too Habibu Kalbi. Ta amsa iye ya faɗa yana mai mamaki. Kunya sosai ta ji ta sake lumewa a jikinsa tana kare fuskarta. Ƙoƙarin ɗago ta ya shiga yi daga jikinsa amma ya kasa, don yadda ta ƙanƙame shi ba ƙaramin burge shi wannan kunyar nata yake ba. I love you so much Kalbi. Wannan kunyan naki ma haka, amma ya kamata ki rage ta fa. Thank you so much yaya. Har ta tuna da ya ce baya son sunan sai ta ce thank you so much Habibu Kalbi.
Ta yi sauri ta gyara. Light kiss ya sauke mata a goshi ya ce, "Gwanda ma ki daina tun yanzu." Haka suka ci gaba da zama a wajen suna shaƙar ƙamshin jikin junansu, yayin da zuciyansu ke bugu wa juna har bacci ya awon gaba da su. Wajejen ƙarfe 8 Afzal ya farka, ɗaga ta yi a hankali ya mayar da ita kan gadon haɗe da cire mata hijabin nata da kuma zanin da ta ɗaure da shi, ya bar mata kayan baccin nata kaɗai. Haka kawai ya tsinci kanshi cikin annashuwa da yake karewa surar jikinta kallo. Rungume ta yi tsam a jikin shi kamar wanda ake shirin ƙwace mata mai ita. A haka ne har ya koma bacci. Wajejen 11 Amal ta tashi a hankali ta shiga buɗe idanuwanta har ta sauke su a kan Afzal da ke ta sharɓar bacci a gefenta. Miƙe wanda ta ce za ta yi ne ta ji hannunsa riƙe da jikinta gam. Taɓa kanta ta yi kuwa ta ji ba hijabin da kuma zani, yaushe ta zama haka, yanzu ya kalle mata jiki kenan. Kallon kanta ta yi tana mai jin takaicin hakan. Duk yadda ta so fita daga riƙon da ya yi mata ta kasa, don haka kawai ta haƙura. Kai ta ɗago ta shiga kallon shi tana mai ƙarewa kyakkyawan halittarsa kallo. Tabbas yaya kyakkyawa ne, ta faɗa a ranta. Sai ka ce wacce aljanu suka shige ta, kawai ta ji tana son taɓa lips ɗin shi. A hankali ta mayar da hannunta ta aza a kai, shafawa ta shiga yi, da zarar ya motsa sai ta cire hannun nata. Haka ta ci gaba da yi har sai da ya farkar da shi. Da sauri ta sauke hannunta gudun kar ya ganta, sai dai ina tuni ya ganta. Cusa kanta ta yi a jikinsa tana neman gun laɓewa, yayin da wani irin kunya ya kama ta. Kamar ta tona ƙasa ta shiga haka take ji, shin me ya kai ta? Murmushi ya sauke, ashe dai ba mafarki yake ba, da gaske ne, tun ɗazu ana ta shafa mishi baki. "Good morning Kalbi," ya faɗa yana sauke mata fek a cikin gashinta mai uban yawa, yayin da ƙamshin shamfonta ya buga mai hanci. Can ciki ciki ya ji ta amsa, "Good morning yaya." Na ƙi na amsa, sai da ta gyara ta ce, "Good morning Habibu Kalbi." Masha Allah, to ya kika daina? Ina jin daɗin abin da kike min. Ni fa ban taɓa ka ba, ta ƙaryata shi. Ni dai na san ba mafarki nake ba. Shiru ta yi. Bata sake cewa komai ba. Tashi to. Ya kamata mu je mu nemi breakfast. A hankali ta zame daga jikinsa, sai dai ya yi sauri ya tare ta kafin ta gama fita. Baki faɗa min me ma'ana Habibu Kalbi ba yake nufi. Yaya so kake ka ce min baka jin me baka jin me baka san me nake nufi ba? Eh, ba ni ban sani ba, ki gaya min. Ya mata ƙarya. So yake ya ji fassarar daga bakinta. Ban yarda ba, ya ce to ni dai ki gaya min. Ta ce to yana nufin abin alfaharin zuciyata. Masha Allah, na ji daɗi da wannan sunan da kika fara kirana da shi. Ta ce to ka je sai ka fito. Miƙewa ya nufi bayin, fiye da minti 10 sai gashi ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa kamar yadda ya saba. Idanunsu na haɗewa da Amal da ke kallonsa, ta shiga kare fuskarta cike da kunya. Murmusawa ya ce to ai saura ke, ya sanar da ita. Tunanin ya za ta fara tafiya a cikin ɗakin sanye da wannan kayan take. Juyawa ta tana neman hijabi ko zaninta, sai dai babu a nan kusa da Afzal. Da ya gano hakan ne sai ya ƙarasa ya ɗauko mata da kanshi. Amsa ta cike da kunya haɗe da yi mai godiya. Hijabin ta sanya ta riƙe towel ɗin a hannu sannan ta miƙe ta shiga bayin. Kafin ta fito har Afzal ya shirya tsaf. Ɗakin sai ƙamshin turaren jikinsa yake. Yellow t-shirt ya sa wanda ya bayyana duka jikin shi, sai tirikwata wando. Sosai ya yi kyau, bari ma yadda fatarsa ta amshi kayan. Kallon nan bai yi yawa ba Kalbi? Kai ta yi saurin komarwa cike da kunya. Ko dai na yi kyau ne? Kai ta gyaɗa masa a hankali ya ce thank you. Ya ce to na gode, ta amsa ciki-ciki tana gyara fuskar hijabinta. Bari na ƙyale ki ki shirya, in kin gama sai ki yi min magana kin ji? Kai ta gyaɗa masa. Nan ya miƙe ya fice, ba ƙaramin daɗi ta ji ba.
Daman tunanin yadda za ta fara sa kaya a gaban idonsa take. Sai gashi ya ce zai bar mata ɗakin ma gaba ɗaya. Ta fannin Afzal kuwa, gano irin tsananin kunyar da take da shi ne ya sa ya yi tunanin binta a hankali. Ba zai yi sauri ba, a shirye yake da ya jira ta har zuwa lokacin da za ta fara sakewa da shi. So yake ta koyi son shi da kanta, ba wai ya sa ta na dole ba. In dai akan Amal ne to shi ya shirya da ya ta jira ma har abada in dai za ta so shi. Nan da nan ta ciro kayan shafe-shafenta da na kamshi ta shiga shafawa. Light make-up ta yi applying daga powder, sai jan baki sai kajal a ido. Amma wani irin kyau ta yi sosai. Bari ma yadda maroon jan bakin ya amshe ta. Wardrobe nata ta nufa ta ciro ɗaya daga cikin sabbin ɗinkunanta ta sanya. Sosai ɗinkin ya zauna a jikinta daram. Gaban mirror ta koma ta zauna ta shiga taje sumarta. Buga ƙofar da ta ji ne ta ce, "Bismillah." Afzal ta ga ya leƙo, "Zan iya shigowa ko in koma?" Dariya ya bata, don haka ta murmusa, Kai da gidanka kuma yaya?" Gira ya haɗe da take ta gyara da kanta. Ta ce, "Ina nufin Habibu Kalbi, ka shigo mana." Ƙarasawa ciki ya nufi gaban mirror inda take zaune. Hannunta ya saurin riƙowa ganin ta ɗau ribbon tana shirin kama gashinta. "Me za ki yi?" "Zan kama kaina ne, me yasa? Haka nake yi kullum, ba na so." Ya ce. Ta kewayo cike da rashin fahimta tana kallon shi. "Ki bari haka, kin fi kyau." But Habibu Kalbi, ta gyara da sauri. "Ki yarda da ni, kin fi kyau a haka." Ya yi magana yana amshe ribbon ɗin daga hannunta. Kum da ke ajiye a kan mirror ya ɗaga ya shiga taje mata sumar nata, ya kwantar mata a baya. "Sai kin fi kyau a haka. Muddin kina gida ba na son kina kama gashin nan naki, ki bar shi, kin ji Kalbi?" Kai ta gyaɗa masa a hankali. "Mu je mu karya ko?" Nan ma ta kuma gyaɗa mai kai haɗe da miƙewa. Ya ce, "Gaskiya kin yi kyau," ya sanar da ita bayan ta miƙe. "Thank you yaya." Haka dai ko da yaushe idan za ta faɗa sai ta manta. Ta yi sauri ta gyara. Hannu ya sa ya jawo ta jikinsa sannan ya ɗago fuskarta da yatsar shi. Ta yadda yake kallon idanunsa, sai dai da sauri ta sake saukar da idon nata. Ya ce, "To tsaya, ina aka kai min gashin girarki da nake mutuwar so ɗin nan?" Tun ɗazu yake kallon fuskarta sai gani yake wani iri, ashe gashin girarta ne babu. "Ai masu make-up ɗin da ka ɗauko min ba ne, ba ta sanar da ni ba, kawai ta kama ta aske min gira." Ta amsa tana turo bakinta. "Subhanallah, ba ta tambaye ki ba?" "Ba ta tambaya ba, ni kuma ban san me take ba. Kawai duba mirror zan yi sai na ga an kwashe. Ki yi haƙuri Kalbi, ba laifina ba ne." "Eh, ba laifinka ba ne yaya, daina fushi. Daina fushi, laifina ne, amma kuma duk da haka ai kin yi kyau sosai. Thank you, mu je mu karya, yunwa nake ji." Ce, "To shi kenan, amma kafin nan tsaya in ɗauke ki a hoto." Ta ce, "Ba na so." Ya ce, "Ba dai kunya na kike ba, ni ne fa yau na fara ɗaukan ki a hoto. Ni ne yau na fara ɗaukan ki a hoto ne? Yanzu ni kunyar ka fa nake ji, na ji ni dai ki tsaya." Ya ce, "Ko dai sai na yi miki kuka ne tukunna? To in ka ɗauke ni, ni ma zan ɗauke ka, ka yarda? Ni ba na son hoto, ai ke ma kin sani." Ta ce, "To ni ɗin ma ai ba so nake ba." Ya ce, "Lallai kam Kalbi ne kike yi wa rashin kunya ko? Ba damuwa, dama na san ba ki so na." Yana faɗin haka ya juya wai shi a dole ya yi fushi. Hannunsa ta yi saurin riƙowa cak ya tsaya, haɗe da kewayowa yana kallon hannun nata da ke riƙe da nashi. Da sauri ta sake ta ce, "Ka yi haƙuri," ta furta. "Ni ba na buƙatar haƙurinki, mu je mu ci abinci." "To ka tsaya ka ɗauke ni." "Na yi fushi, ba na so, ba rowa kanki kike min ba." Ta ce, "Haba yaya mana, kuma ni sunana ba yaya ba ne ba." "To ka yi haƙuri Habibu Kalbi, gashi na tsaya ka ɗauke ni.
Ba ƙaramin daɗi ya ji ba amma ya mazi. Ni ba na so. Gabansa ta shawo da sauri ta ce, ka yi haƙuri ka ji. Wayansa ya zaro daga aljihu ya shiga ɗaukanta ba shiri. To yaya, ka tsaya ni ma na yi mana. Tana mai magana amma sai ɗaukanta yake kawai ta ko'ina. Masha Allah. Na tabbata zan samu masu kyau daga cikin 20 ɗin nan. To saura kai, ni ba na hoto. Yaya, dan Allah ka tsaya. Ya ce na ƙi. Haba Habibu kalbi, tsaya kaji. Da wayo cike da dabara ta ɗauko wayanta a kan miro ta shiga kyamara kamar yadda ya ta ɗaukanta, haka ita ma ta yi ta ɗaukan shi. Daga ƙarshe sai da ya ƙwace wayar, sai kin kashe min ido tukunna ko? Tana dariya ta ce ya haƙuri. To ka tsaya mu yi selfie yanzu. Bai yi gardama ba ta suka sha hotuna a cikin wayarta da nashi. Kawai sai ta tuna da yaya Abdul. Lokaci ɗaya yanayinta ya canja, Afzal ya nemi walwalanta ya rasa. Kalbi ya kira ta a hankali. Kuka kike yi ne? Cewa da ta bari ta amsa shi. Kawai kukan ya ci ƙarfinta. Wani irin masifaffen kuka ta ɓarke da shi. A kiɗime Afzal ya janyo ta jikinsa, yana shafa bayanta a hankali yana mai ɓata haƙuri. Ki yi haƙuri idan wani abu na faɗa da ya ɓata miki rai. Please ki bar kukan nan haka. Yaya ba kai ba ne, ta sanar da shi cikin tsananin kuka. A hankali ya ɗago ta daga jikinsa. Waye ito? Ya tambaya yana share mata hawayen. Kai zalla ta iya kaɗa masa. Ki gaya min mana, ina nan fa ne don ki, ki yi haƙuri kin ji? Ta ce ka yi haƙuri, ba zan iya sanar da kai ba. Ya ce Abdul ne ko? Na san a kan shi ne. Ba ƙaramin ƙuna zuciyarsa ta shiga yi masa ba wannan tambaya da ya yi mata. Har yaushe Amal za ta na kuka a kan wani namiji haka? Ya san ba shi da rai da zai hana ta, amma zuciyarsa ba za ta iya ɗauka ba. Yana tsananin kishinta. Yaya, ka yi haƙuri ka yafe min. Amma na yi missing ɗin yaya Abdul sosai, ka yi haƙuri ka yafe min. Ta ba shi tausayi kawai ya rungume ta ya sake yi a hankali. Ya ce to shi kenan Kalbi, na fahimci halin da kike ciki. Ki daina bani haƙurin nan kin ji? A hankali ya ja hannunta a bayan shi tana rungumar shi. Ka yi haƙuri. Sun ɗau lokaci a haka sannan ya ɗago ta daga jikinsa tare da miƙawa. Mu je mu ci abinci kawai, kin ga yunwa nake ji. A hannunta ta riƙe cike da nashi suka ƙarasa dining ɗin. Wa ya kawo kulolin nan? Ta tambaye shi. Na ɗauka ni zan yi mana girki, har kina tunanin zan bar ki ki yi girki ko? ‘Yar uwarki ce ta kawo mana. Nazifa? Kai ya gyaɗa mata da nufin eh. Allah sarki, ita da kanta? A'a, ta turo mai gadinta ne. Ayya, zan kira ta in yi mata godiya. Ya ce eh, mu fara cin abincin tukunna. Ya bari ta yi serving nasu, ya ƙi, da kansa ya zuba musu a plate ɗin. Bayan nan ya bata ta ci, wai sam shi zai bata. Rigima suka ɓarke da ita, ita Amal ta ce ita sam za ta ci da kanta, shi ko ya ce shi zai bata. Da ƙyar ya iya ya shawo kanta ta amince, a kan cinyarsa ya ajiye ta. Idan ya ci sai ya bata. Haka har suka ƙoshi sannan ta kira Nazifa suka gaisa ta yi mata godiya. Na Afzal ya ce shi ma ta bashi. Ya Ruhi ta soma kiransa da shi. Na'am, uwar gida, ya kike? Lafiya kalau, kaifa? Alhamdulillah, na gode da breakfast da kika aiko mana. Ta ce kar ka damu, ni dai fata na a ce amaryarmu tana kulawa da kai ko? Ai na ce mata idan bata kula da ni ba, ma kin ce za ki kawo mata hukuma. Ai kuwa na yi missing ɗinka sosai, bacci ma kasa yi na jiya. Na yi missing ɗinka. Juyowa ya kalli Amal yana mai fatan Allah ya sa bata ji kalaman Nazifa ba. Sai gani ya tana haka gabanta. Tana wasa mata yatsunta ya ce I miss you too. Ni da Amal za mu shigo miki, kar ki damu. To shi kenan, sai kun zo yau. Take care, I love you. I love you too. Da haka suka yi sallama. Sharri za ka yi min ko? Cewa ta yi idan baki kula da ni ban faɗa mata ta turo miki da hukuma. Za ku taru ku yi min taron dangi ko? Ba matsala. Ai amarya ba ta laifi Kalbi.
Ya yi maganan ne tare da haɗa yatsotsin su ɗaya yana wasa da su. Ya kira sunanta, ta ce, "Na'am Habibu Kalbi." Ta yi sauri ta gyara. Kina ƙaunata kuwa? Kawai ki amsa min, kina sona ko ba kya sona? Shiru tai ta kasa cewa komai. Ya ce, "Ki kar ki damu, ki faɗa min duk abin da ke cikin ranki. Idan ba kya so na ki gaya min, idan kuma kina so na ki gaya min." Habibu Kalbi, ina son ka, ka sani cewa ita fa zuciya tana son duk mai kyautata mata ne, ko kana tsammanin Allah kansa zai bar ni ne idan na buɗe baki na ce ba na son ka? Ni kaina ba zan taɓa yafe wa kaina ba idan na hakan. Abubuwan da kai min a duniya bayan Allah da mahaifana ba wanda ya kwatanta yi min irinsu, ba ni da kamar ka. Ko da hankalina yana tare da Abdul, ka sani zuciyata taka ce. Sabida ba wanda ya cancance ta kamar ka. Ba na son kana tada hankalinka a kaina, ba na son ciwonka ya tashi, ba na son abin da zai taɓa min lafiyarka. Hakan yana nufin kina so na kenan? Kai ta gyaɗa masa a hankali. Amma baki san irin tsawon kwanakin da na ɗauka ba ina jiran wannan ranar na ji kin furta min kalmar so daga bakinki. Murmushi ta saka masa sannan ta ce, "I love you ya Afzal, my Habibu Kalbi, ba ni da kamar ka." Afzal ba zai iya kwatanta irin daɗi da farin cikin da ya ziyarci zuciyar shi ba. Ba ƙaramin nishaɗi kalaman nata suka sanya shi ba. Ya san dai bai taɓa shiga farin ciki kamar na yau ba. Please ki maimaita don Allah, ki maimaita kina so na. Hakan ta sake maimaitawa. Rungume ta yi yana mai tsare hannayensa a bayanta yayin da ta kwantar da kanta a jikinsa. Thank you so much, na gode miki sosai da kika cika min burina. Ko da mutuwa na yau zan mutu ne da murmushi kwance a fuskata, saboda kin sanar da ni mafi daɗin kalaman da kunnuwana suka jima suna kwaɗayin son ji. Haka ya ta mata addu'a tana amsawa da amin. A hankali ya sake ta tare da zaro wani ƙaramar jaka, wani ƙaramin abu daga aljihun shi, wata haɗaɗɗiyar zobe ne a ciki, wanda ko ba a tambaya ba ta san mai tsada ne don wani sheƙin da take yi. Ciro shi a hankali daga cikin gidan nashi tare da ɗago hannun Amal. Ina so ki sa wannan, kin ji Kalbi? Ta ce, "Ai wannan ya yi tsada da yawa, ba na son kana kashe kuɗi fa a kaina, zai zama kamar almubazzaranci ne." Ya ce, "Ai kin cancanci fiye da wannan ma. Don haka don Allah ki daina damuwa idan ban ɓata miki ba, matar wani idan ban kyautata miki ba, kenan matar wani zan kyautatawa?" Zoben ya tsura mata a cikin ɗan yatsanta kuma ba ƙaramin amsar ta yi ba. Ya yi kyau sosai, ta gyara da kanta da wuri, sai dai bai kai rabin kyan da Allah ya yi miki ba, haba dai. Haba dai, ta amsa tana mai murmushi yayin da ta kasa daina kallon zoben. Ya ce, "To in dai hakan ya burge ke to ki bani kiss ko da guda ɗaya ne." Kunyarsa ta shiga ji tana saukar da idanuwanta a ƙasa. Ba ina nufin a baki ba, ko a ina ne ma in kika yi min ai hakan ya yi, a kumatu ma ya ishe ni. Shiru dai ta kasa cewa komi wajen. Please mana Kalbi, nan ma shiru ta yi. Idan kina yin hakan to har zuwa yaushe ne za ki fara sakewa da ni? Kin manta ni mijinki ne? Kai ta kaɗa masa a hankali. Ya ce, "To ina jiran ki." Yaya zan ɗauraye filet ne da muka ci abinci a kai, ta sanar da shi. Wai dole za ta yi masa wayo. Hannunta ya riƙo cikin nasa. Ya ce, "To ki fara yi min abin da na buƙace ki, in ba haka ba zan sake ki ba." Kumatunsa kawai ya mata nuni, daman sai dai ina ba ta jin za ta iya. Ya ce, "To zan rufe idona ina jiran ki." Kai ta ɗago tana kallon shi. Allah baka rufe mai da kyau ba, na san kana ganina. Ya ce, "Ni ba na ganin ki." Hannu ta ɗaga tana juya shi a kan fuskarta don ta tabbatar ko ya rufe idon ne da gaske.
A hankali ta shiga matso da fuskanta kusa da nashi, dab da za ta sumbaci kumatun nashi ne kenan sai ya matsa kaɗan da gangan, hakan ya sa bakinta ya sauka a kan nashi. Sandarewa ta yi a zaune a wajen, sun kai kusan sakan 10 a haka, sannan daga bisani ta ja da baya, miƙewa ta yi, ta ruga ɗakinsa a guje. Murmushi Afzal ya sa haɗe da lasan lips ɗin shi. Wannan kunya nata sai ya cire mata shi da ikon Allah. Wayarsa ya ɗauko ya tura mata saƙo ya ce zan fita, amma ba zan daɗe ba. Bayan minti 1 sai ga nan ta dawo mai da saƙon nashi tana cewa sai ka dawo. Wani saƙon ya sake tura mata, ba za ki yi kewata ba? Murmusawa ta yi ta tura masa da ko kaɗan ba zan yi kewarka ba. Dariya ya saki ya sake aika mata da alamar kuka. Da hanzari ta ce ka yi haƙuri kar kai kuka, da wasa nake yi, na yi missing ɗinka. Yana murmushi ya tura mata I will miss you too, ki kula min da kanki. Sai da ta tabbata ya fita sannan ta fito falon. Ɗakunan ta bi gaba ɗaya tana kalla. Daman can ranar da suka taho da Afzal ba ta samu damar ta yi kallo kamar yadda take so ba, gudun kar ya ce mata 'yar ƙauye ta cika kalle-kalle. Bayan ta dawo ta zauna a falo ne ta kunna TV, amma kuma gudun kar ta rikitar da wani abu ta fasa, don haka ta zauna kawai. Wayanta take riƙe da shi ne ya shiga ƙara. Duba wanda za ta yi ne ta ga mama ke kira, da hanzari ta ɗaga. Mata a gidan Yaya Afzal ta soma da cewa, ya kike? Ai baki amsa ba, na ce mata a gidan Yaya Afzal. Kin fara ko? Ko yana kusa da ni ki ne ba kya son ki ɗaga murya ya ji ki. Sai ki kwantar da bokitin hankalinki. Yaya bai ma gida ya fita. Ashe shi yasa aka ɗau wayana. Na san da yana nan ba za ki ɗauka ba, haka dai kika ce. Ya ce ta ce to ya kike, lafiya ƙalau ƙalau dai. Ba wata jinya? Allah mama ke gaba ɗayanki ma ba ki da hankali. Ta furta kawai tana dariya. Ai gaskiya ce, to ya jikin naki? Ce miki akai ina jinya? Ai ba sai an faɗa ba. Da ganin Yaya Afzal an san sai kuma ta yi shiru. Ni wallahi ba ruwana. Ta ce o amarsu, ina ya je to ya bar mana keke kaɗai a gida? Ni kawai ce min ya zai fita, amma ban tambaye shi inda za shi ba. Ko dai wajen uwar gidan nashi za shi ne, ban sani ba, kuma baki damu ba. To mutum da matarsa na isa na hana shi ne? O ashe ƙawar tawa ba ta da kishin hauka. Ai dama jin bakinki nake, balle na san ma gidan Nazifa ba can zai je ba. Ta ce to ya hutu, hira suka taɓa sannan can suka yi sallama. Tunanin me za ta yi ne ta shiga yi, zama haka ne ya ishe ta, gashi Afzal bai dawo ba. Can dabara ta faɗo mata kicin ta zarce ta shiga fito da kayan abinci. Haɗaɗɗen jalof na spaghetti ta girka mai. Bayan nan ta haɗa zoɓo mai shegen daɗi. Ta yanka abarba a ciki. Kan dining table ta jera duka abin da ta yi gwanin ban sha'awa. Sannan ta kunna turaren wuta a gidan sai ƙamshi ke tashi. Nan ta kai wa mai gadi abincinsa sannan ta dawo ta faɗa bayi. Ta yi sabon wanka tana fitowa ta idar da sallah. Ta ciro sabon ɗinkinta. Sake sawa ta yi ta feshe jikinta da turare ta yi kwalliyar ta ras da ita. Har ta ɗauko ribon za ta kama kanta sai ta tuna da kalaman Afzal na ɗazu akan cewa ta fi kyau idan ta sauke gashinta. Tajewa ta yi ta sake shi a bayanta yana lilo. Tana cikin ɗaukan selfie ne ta ji ƙarar buɗewar gate. Nan fa gabanta ya faɗi sai ji ta yi kamar ta goge kwalliyar ma da ta yi gaba ɗaya. Ƙamshin turaren wuta ne ya bugi hancin Afzal yayin da ya sa kai cikin falon, ga ƙamshi ko ta ina amma ba hayaƙi. Ba kamar yadda Ummi da Nazifa idan suka yi turare sai hayaƙi ya fitini mutum ba. Na Amal ƙamshi ne kawai ke tashi. Gaskiya abin ya burge shi. Ƙarasawa dining ɗin da ya ce zai yi don sauke leda abincin da ya siya musu. Ya tarar da kulolin abinci suna masa sallama. Da mamaki ya bi yana buɗewa, abinci ya tarar da dama a ciki. Shin me yasa bai sanar da ita cewa zai sai musu abinci ba?
Ƙarasawa ɗakin ya yi tare da yin knocking. Amal na ji ta gudu ta laɓe a bayan ƙofa. Sai dai Afzal ya ga shigewanta kamar ƙiftawa da bismillah, murmushi kawai ya saka, ya yi kamar bai ganta ba. Kalbi ya kira ta yana lalleka ɗakin, irin yana neman ta ɗin nan. Wajen bayin ya nufa yayin da yake ƙwanƙwasawa. Bara in duba kicin ko tana can. Ya ce da kansa. Ficewa ya ja ƙofar nan. Na Amal ta sauke ajiyar zuciya cewa da ta bari ta fito daga ɓuyan. Afzal ya wangale ƙofar ya ce, "To ai na kama ki," ya faɗa da ƙarfi yana mata dariya. Sosai ta firgita tare da dafe ƙirjinta. "Yaya, ka tsorata ni," ta fara yin complain haɗe da turo baki. "Ki haƙuri Kalbi, zo nan." A hankali ta ƙaraso, hannayensa ya zagaye a bayanta haɗe da sake matso da ita kusa da shi. Ya ce, "Gaskiya ƙamshin nan ya yi." Ta ce, "Thank you, Habibu Kalbi. Wannan kwalliya fa duk ni kika yi wa? To da mai gadi zan yi wa in ba kai ba?" Ta amsa tana turo baki. Ya ce, "To gaskiya kin yi kyau. Na gode sosai. Na girka mana abinci." Ya ce, "Ki yi haƙuri, na manta ban faɗa miki zan siyo mana abinci ba." Ta ce, "Abinci kuma?" Ya ce, "E, kin manta amarya ba ta girki ne?" Ya ce, "Amma yaya, ina son fa na girki saboda ni hakan burge ni yake. Amma ki bari in kin gama amarcin ki tukunna, kin ji? Ni dai na gane kawai ba ka son cin girki na ne, shikenan," ta faɗa tana ɓata rai. Ya ce, "Ba na son ki dinga aikin wahala ne. Na kawo ki gidan nan ne don ki huta. But ai haƙƙina ne a matsayina na matarka in yi maka girki, yaya." Ya ce, "To ba na so, ki soke sunan nan, wannan ni ba suna yaya ba." Ta ce, "Ya haƙuri Habibu Ƙalbi. Ina so na dinga maka girki ne, na san girkin nawa ba daɗi, amma ina so dai na dinga yi mata." "Wa ya ce baki ƙware a wajen girki ba? Kin tuna yadda kika dinga min girki lokacin da na dawo daga haji?" Kai ta gyaɗa a hankali. Ya ce, "To ai ni hakan nake so. Har yau ban ci shinkafa da miya mai daɗi kamar yadda kika taɓa min ba." Da gaske ta tambaya tana jin daɗi sosai. "Ina fatan za ki dinga min ma fiye da wannan." Ta ce, "To shi kenan, gobe zan girka maka shi." "A mu bari sai amarcin naki ya ƙare." "Har zuwa yaushe?" Ya ce, "Wata 2 ne kacal ai." "Wata 2 kuma? Na laifin ma ka ce sati ɗaya." Ya ce, "Wato tsokana ta ma kike ko? To sati 2." Ya ce, "To shi kenan, ni yanzu in dai kina son ma mu shirya sai dai mu dinga yin na safe tare, ki yi na rana, na dare kuma sai muna ci a waje." Ya ce, "Haka ya yi?" Ta ce, "A gaskiya a'a, sau ɗaya zan na yi maka girki kenan." Ya ce, "Ki yi haƙuri, amma haka maganar take, ina da alfarma to." Ya ce, "To amarcin ya zama na sati 2, saboda ba na son saboda na kasan kana da Nazifa. Idan muka yi wata 2 sannan ta fara girki, to ke ma hakan ne mata, ke ma kuma hakan zan yi miki. Habibu Kalbi, to wata ɗaya please, kar ka ce a'a," ta roƙe shi da fuskar tausayinta. Ya ce, "To shi kenan, na gode sosai, mu je in yi serving ɗinka." Har ta juya ya riƙo hannunta tare da kewayar da ita kafin ta gane abin da yake da aniyar yi. Kawai ta ji saukar lips nashi a kan nata. Sun kai 'yan sakanni ya sake ta ya ce, "I love you." Kunya ta ji sosai kamar ta nutse a ƙasa. Ya maimaita mata can ciki-ciki ta ce, "I love you too, Habibu Kalbi, mu tafi." Daɗi ya ji sosai suka ƙarasa dining ɗin. Abincin da ya siya ya sa a microwave da niyya an jima sai su ci. A plate ɗaya ma suka ci abincin kamar ɗazu. Haka har suka ƙoshi suka koma ɗaki suka yini tare. Sallah kaɗai ke fitar da Afzal. Da dare kuma da kansa ya yi musu microwave ɗin abincin da ya siya ɗazu sannan suka ci. Misalin ƙarfe 10 fitowa Afzal daga bayi kenan. Ya ce, "Saura ke Kalbi." Miƙewa ta sanye da hijabi da towel Ta ciki ta nufi bayin kamar jiya yau ma, kafin ta fito har Afzal ya kintsa. Gajeren wando ne zalla ya sa ɗakin sai ƙamshi turaren jikinsa yake. Gaban dressing mirror ta nufa, ta shiga yin shafe-shafenta, sannan ta ƙarasa wardrobe ta shiga neman kayan baccin da za ta saka. Sai dai duk ba marabarsu da na jiya, ko rabiya za ta yi. Tana cikin tunanin mafita kawai ta ji sauka hannun Afzal a kan nata. A kiɗime ta kewayo tana kallon shi. Ya ce, "Me ya faru ne?" "Ina neman kayan da zan sa ne." "Ba ki samu ba har yanzu?" Ya tambaye ta a hankali, kai ta gyaɗa. "Ka bani minti 2." Kafin ta juya ya tsayar da ita. Tsayawa ta yi a hankali, ya matsa da ita gefen, bai kai sakan 30 ba cikin wardrobe ɗin ba. Ya zaro ɗaya daga cikin kayayyakin baccin nata, shigen irin na jiya, sai dai har gara na jiyan ma baƙi ne. Wannan kwa da ya ɗauko mata milk kala ne, don haka sai ya
Ya ce, "Karɓi ki saka mana." Kawai ta kalle shi ta ce, "Gaskiya ba zan iya ba." Ya ce, "Saboda me?" Sai kuma ta yi shiru. Ya yi magana tare da aza hannunsa a kan kafaɗunta yana murza a hankali. "Ni fa ba yaya ba ne, na gaya miki mijinki ne, kuma addini na ya halatta min in kalle ki a cikin kowane irin yanayi. Ba haramun ba ne don kin sa kayan nan na kalle ki ba." Ta ce, "Na sani, amma dai kawai." Sai kuma ta yi shiru. "Ki gaya min kin ji menene? Habibu Kalbi, gaskiya kunyarka nake ji, ina tsananin jin kunyarka, ba zan iya ba." Ya ce, "To ai ni na san ko saboda menene." Ta tambaye shi da mamaki. "Saboda cewa tsakanin ni da ke ba soyayya muka fara ba, kawai mun fara ne a matsayin wanki, ke kuma ƙanwata. Na san ko da wasa baki taɓa kawowa a ranki cewa aure zai shiga tsakaninmu ba. Kwatsam sai gashi rana ɗaya zuciyata ta yi karambanin faɗawa tarkon sonki. Har ya zamana idan ban same ki ba rayuwata tana iya faɗawa cikin matsala. Ki yi haƙuri kin ji, amma ina son ki sani soyayya ce a tsakaninmu yanzu, ba wai wannan matsayin na yaya da ƙanwa ba. Idan da zan iya ba wa zuciyata haƙuri a kan sonki, da na yi ko don ki kasance tare da masoyinki, amma ba daga ni ba ne, ba zan iya ƙoƙarin sassautawa kaina abin da yake damuna ba." Ya ƙarasa tare da saukar da kansa. Hannunta ta miƙa ta riƙo nashi, wanda hakan ya sanya shi ya ɗago kanshi. "Habibu Kalbi, don Allah ka daina magana haka, ka sani ba zan taɓa ƙin ka ba don zuciyarka ta zaɓe ni ba. Abin alfahari ne ma a ce yayana guda ya samu macen aure a tattare da ni don ɗabi'ata da makamancin hakan. To ki rage jin kunyan nan na haka kin ji, gani nake kamar baki sona ne idan kina kunya ta haka. Yaya kar kana tunanin zan ajiye kaina wa wani ne ba mijina ba, domin kai ne mijina, ka yi haƙuri." Ya ce, "To na ji duk abin da kika faɗa, ga shi nan ki karɓa ki sanya." Ta ce, "Don Allah ya katse ta. Ya ce, "Ina so ki kwantar da hankalinki ki sanya kin ji, zan fita, in kin gama sai in dawo." Da faɗin haka ya miƙa mata tare da ɗauke mata light kiss a goshi. Sannan ya juya ya fice. Nan ya ajiyar zuciya ta sauke tana tunanin ta inda za ta fara sa kayan. Ta ɗau tsawon minti 2 a tsaye a wajen sannan ta shiga cire hijabin nata. Ba don tana so ba sai don ya zama mata dole ta zura kayan ta ƙarasa gaban miro tana gyarawa. Ta numfasa yayin da take kallon kanta a cikin madubi kash, sai dai ba ta tunanin za ta iya yawo da kayan nan a gaban shi. Da sauri ta sake mayar da hijabin ta sanya, ita kanta haushin kunyan nan nata take ji. Na sosai tana son ta sake da Afzal ko don ta faranta masa rai, amma kunyan nan da take hana ta. Haka ta ci gaba da tsaye a wajen har Afzal ya ƙwanƙwasa ƙofa. Bayan ta juya da wuri lokacin da ta ji ya buɗe ƙofar, a hankali take jin ƙarar takunsa har suka iso can ya tsaya a gabanta. Nan ta kafa idonta a ƙasa, hannunta ta ji ya kama hannun nashi yana murzawa a hankali yayin da ya shiga ɗage mata hijabin da ɗaya hannun. Da sauri ta sa hannu ta riƙe hijabin nata ta tsayar da shi.
A hankali ya lallaɓa ta ya zare mata hijabin.
Kafin ta ɗau hannu za ta ce za ta kare ƙirjinta, ya riƙo hannayen nata biyu cikin nashi. Ya furta mata ya ce, gashi nan na faɗa miki ai za ki iya, ko ba haka ba? Hannun nata take kokawan kwata daga nashi amma ta kasa, haka nan kuma ta kasa ɗago ido ta kalle shi. Gaskiya ke kyakkyawa ce sosai, ya furta yayin da yake bin surar jikinta da kallo. Kunya ta jiyo kamar ta nutse a ƙasa. A lokaci guda ta fuske hannayenta ta faɗa jikinsa tana kare fuskarta. Ɗago da fuskarta ya ce, Kalbi, I love you sosai. Wani sa'in ma har tsoron irin soyayyar da nake yi miki nake, saboda ina ganin duk ranar da na rasa ki to tabbas ni ma za a rasa ni. Ta ce, yaya ni ma ba zan taɓa barin ka ba duk wani abu da zai faru. Ya ce, to na gode sosai Kalbi. A hankali ya shiga shafa fuskarta yana mai sa duk wani gashi a jikinta tashi. A nutse ya shiga matso da fuskarsa kusa da nata har lips nasa suka sauka a kan lallausan kumatunta. Hakan suka kasance ya ci gaba da yi mata abubuwa kala-kala, amma ta kasa hana shi ko da sau ɗaya ne. Kawai dai ta rufe fuskarta ne gaba ɗaya ta kasa kallon shi, inda shi kuma ya so ta yi hakan amma ina, wai ita a lallai kunyarsa take ji. A daren ranar Afzal ya yi mai da Amal tasa cikakkiyar mace bayan gwagwarmayar da ya sha. Daga kukan da take yi har bacci ya ɗauke ta. Ƙarshe yana cikin kallonta a kwance a hannunsa shi ma har bacci mai nauyi ya sace shi. Da ƙyar ya iya ya miƙa hannu ya kashe alam ɗin da bayan ya shiga ƙara. Gani yayi yanzu ya kwanta amma wai har asuba ya yi. Wutar ɗakin ya kunna sannan ya saukar da kansa da yana kallon Amal da Tailamo tana bacci cikin hannunsa har yanzu. Tabbas ba don yana da haƙuri ba, da sun yi rigima da ita tun jiya saboda yadda ta wahalar da shi. Haka kawai ya tsinci kansa cikin tsananin murmushi yana tuna sautin kukanta daga daren jiya. Ai kam Nazifa jaruma ce don ta fi Amal. A hankali ya raba ta daga jikin ya ja towel ɗin ya nufi bayi ya wanka ya ɗaura alwala a kai, amma ya haɗa mata warm water mai ɗumi ya fito. Ɗaya daga cikin sabbin jalabiyansa ya zura sannan ya nufi kanta inda take ta faman bacci. Fuskanta ya shiga shafa tun tana kawar da hannun nasa. Har ta tashi daga ƙarshe a hankali ta sauke idanunta da suka ɗan kumburo a kan fuskarsa da ke ɗauke da murmushi. Ba shiri ta sake kulle su don ya san za a yi haka. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin namu mai suna Rana Ɗaya. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fata alkhairi a koda yaushe. Bisalam.